Aure da 'yan matan aljanna masu wato waye irin farin fari fat, sai kuma da kyau cikin zanen nasu.
والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذرياتهم.
Waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, zuriyarsu suka bi mu da imani, za mu riskar da zuriyoyin nan nasu a cikin darajoji a cikin aljanna. Ko da zuriyoyin nan nasu ba su yi kyakkyawan aiki irin wanda magabatan nasu suka yi ba, ba dan su Allah zai musu wannan ba, sai dan girmamawa ga iyayen nasu. Wannan shine a cikin Alkur'ani yake tabbatar mana da cewa buta tana tsirin igiya, wato wani yana cin arzikin wani. Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana cewa wato kowa ya tsaya ya aiki gwargwadon ikonsa. To amma waɗanda kuma suka yi aiki na gari wanda Allah ya yi yadda da abin da suke ɗin kuma ya ba su daraja da martaba wadda take fanta kowa, to kuma su kuma a cikin arzikinsu Allah yana lalubo waɗanda suka bi su, suka nemi albarkacinsu, suka zauna da su cikin ban girma da neman albarka a duniya. To sai a ce su taso a cikin arzikin waɗannan magabatan nasu, sai a kawo su a kai su inda magabatan nasu suke, ko ba su da aiki mai kyau irin na magabatan nasu. Da shi ne a can a cikin ayar da makaranta irin a baya, wa ma alata min amalihim min shay'in, Imam Suyuti yake cewa fa yakununa fi darajatihim wa in lam ya'malu bi amalihim takrimatan lil aba'i litimai auladi ilayhim. Waɗanda muke ji manya-manyan annabawan nan, ba ka da yadda za ka yi kai aiki irin nasu, ba yadda mutum zai yi ya samu tsoron Allah irin nasu, ba yadda mutum zai samu kusanci da Ubangiji irin nasu, ba a iya tar da su. To idan aka zo alƙiyamar a wannan gun da Allah yake faɗa, to sai Ubangiji sai ya ce to ina masoyansu waɗanda suka bi su da kyautatawa, suka ƙaunace su, suka saka su a gaba a duniya, suka zama su ne abin kwaikwayonsu. To sai Allah ya ce ina masoyan nan naku da na gan ku tare da su a duniya, wanda suke son ku, suke ƙoƙarin kwatanta irin abin da kuka yi na yadda Allah. Sai mala'iku su ai ga su. To sai Allah ya ce ku ɗebo su zo su kawo su kusa da su. Ba dan suna da aiki mai kyau irin na magabatan nasu ba, a sai dan Allah ya girmama waɗannan magabatan. Ashe kenan wato inda za a ci arziki mai arziki ashe na nan a ranar lahira. To saboda haka abu ne tabbatacce, kuma Allah yana ƙara tabbatar mana da wannan cewa ba ma wai sai mutane ba, hatta ma kare ya ƙaunaci irin waɗannan masu girma gurin Allah kuma ya ci arzikinsu. Ba ga nan cikin suratul Kahf ba, wa kalbuhum basidun zira'ihi bil wasili. Ganin su yayi su waɗannan waliyan na Ahlul Kahfi sun taho za su je su nemi maɓuya shiga su ɓuya, sai ya bi su, suka kore shi, ya sake bin su. Allah ya ba shi dama ya musu magana, ya ce ƙaunar ku nake yi. Suka ƙyale shi ya tafi, ya ci gaba da bin su. Suka shiga kogo, shi kuma ya zo ya dako ya tare ƙofar kogon, ya sa fuskarsa yana sauraron ko wani zai taso musu, shi kuma ya kansa saboda ƙauna da yake musu. Sai gashi irin karamun da Allah ya bayyana a kansu, su wa'annan waliyan su bakwai ɗin, sai gashi karama tana sauka kuma akan karansu. To idan har kare zai bi ma'abota girma gurin Allah ya ci arzikinsu, karen da bai san me ya sallah ba, bai san me ya azumi ba, bai san menene aikin alkhairi ko zakka ko na irin wannan ba, ba ma mukallafi ba ne, Allah bai dora masa wani abu na shari'a ba, amma gashi ya so masu girma, Allah ya sa wannan soyayya ta nashe shi. To ta ina wani zai kore kuma ka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka so sahabbansa, ka so tabi'ansa, ka so waɗannan waliyan da suka bi aiki, suka yi aiki kyakkyawa irin nasu, sannan kuma Allah ya tabar da kai. An kare ya so Allah bai tabar da shi ba, ta ya za a yi mutum ya so kuma Allah ya tabar da shi? To kan abin da wannan yake nunawa cewa su masu girma ne gurin Ubangiji, yanda wato wanda yake makaskanci zai bi su da gaskiya, ya ƙaunace su, ya amfana da su, to haka kuma dukkanin wanda yake ganin shi wani abu ne shi, ko shi ko menene shi, to kuma idan ya wulaƙanta su Allah sai ya wulaƙanta shi. Saboda ai wancan alkhairin ne ya tabbata a kansu, to kuma akwai akasin sa ai. Wani sai ya ga shi Allah ya jarrabe shi da baya ƙaunar su, sai ya ci mutuncin su, ya wulaƙanta su, ya keta alfarmar su.
To irin yanda Allah yake girmama wanda ya girmama su, haka zai wulaƙanta wanda ya wulaƙanta su. Abin da karatun ke gaya mana kenan. Eh.
وما ألتناهم من عملهم من شيء.
Ba mu tauye musu wani abu na daga ayyukan nan nasu ba.
كل امرئ بما كسب رهين.
Kowane mutum abin jinginawa ne da abin da ya aikata.
وأمددناهم بفاكهة ولحم مما يشتهون.
Mun ƙare su da kayan marmari da nama na abin da suke sha'awarsa.
يتنازعون فيها كأسا لا لغو فيها ولا تأثيم.
Suna miƙeƙeniya a cikin aljanna da gidauniyar giya wadda babu laifantawa a cikinta, kuma babu abin da yake na sambatu a cikin shanta, ba irin giyar duniya ba ce.
ويطوف عليهم غلمان لهم كأنهم لؤلؤ مكنون.
Ƙananan yara suna kewayo tsakaninsu don hidima gare su, wanda kai ka ce su saboda kyansu kamar lu'ulu'u ne abin kiyayewa a cikin kwasfanninsa.
وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون.
Shashinsu ya gabato ga shashinsu suna tambayar junansu.
قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين.
Suke cewa me kuka aikata ne a duniya wanda kuka samu wannan daraja a sakamakonsa? Sai suke cewa da su ai mun kasance mu a cikin iyalanmu a duniya muna jin tsoron azabar Ubangiji.
فمن الله علينا وقينا عذاب السموم.
Sai Allah ya baiwa gare mu da gafara, ya kiyashe mu azabar wuta mai shiga ta cikin kafafan gaso.
إنا كنا من قبل ندعوه أنه هو البر الرحيم.
Wallahi mun kasance tun gaba muna kiran Ubangiji, muna bauta masa, muna kaɗe tashi, kuma Allah shine mai yawan alkhairi, shine mai rahama ga bayansa mu'minai.
فذكر فما أنت بنعمة ربك بكاهن ولا مجنون.
Kai ta wazantarwa ya sallallahu alaihi wa sallama, hakika kai ba boka ne saboda ni'imar da Ubangiji ya maka ba, sannan kuma ba mara hankali ne saboda ni'imar da Allah ya maka ba.
أم يقولون شاعر نتربص به ريب المنون.
Bar dai wani lokaci suna cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mawaƙi ne wanda suke sauraron musibar zamani ta zo ta halakar da shi su huta.
قل تربصوا فإني معكم من المتربصين.
To gaya musu ku saurari halakar tawa, ni ma ina sauraron halakar ku tare da ku.
أم تأمرهم أحلامهم بهذا أم هم قوم طاغون.
Ko kuma hankulansu ne suke umarninsu da wannan, su gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin wayannan bakajen magana, matsafi, mawaƙi, mara hankali, boka. Hankulansu ne suke riya musu cewa su dinga faɗa wa shugaba alaihi salatu wassalam irin wannan miyagun maganganun, ko ko dai kawai shishigi suke gaya masa haka.
أم يقولون تقوله.
Ko kuma suke cewa wai ya ƙirƙiro alƙur'ani da kansa.
بل لا يؤمنون.
Wani dai ba sa ba da gaskiya ne kawai don girman kai ga imani.
فليأتوا بحديث مثله إن كانوا صادقين.
To tunda suka ce ƙirƙira yi, su ma su ƙirƙiro su kawo irin nasa in masu gaskiya ne su kan cewa shi ƙirƙiro wa'i.
أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون.
Ko kwari an halice su ne ba da mahalicci ba, ko ku su suka halicci kansu? A babu ɗaya a cikin waɗannan.
أم خلقوا السماوات والأرض.
Ko ku su ne suka halicci sammai da ƙasai?
بل لا يوقنون.
Bar dai babu ɗaya daga waɗannan, kawai dai ba sa su kankancewa da imani da Allah ne.
أم عندهم خزائن ربك أم هم المسيطرون.
Ko kuma taskokin arzikin Ubangijinka ya tabbata a gare su, ko kuma su ne dai ababen salladawa jabbiran nan.
أم لهم سلم يستمعون فيه.
Ko kuma suna da wani tsani ne da suke hawa zuwa sama ta kansa suna sauraro na abin da yake gudana a cikin samai na daga mala'iku.
فليأت مستمعهم بسلطان مبين.
Wanda yake zuwa yana sato abin jin da yake satowa, zo da hujja bayananniya da za ta nuna cewa wato wannan abin da suke faɗa haka ne, na dangantawa mala'iku matan Allah ne, da dangantawa Allah abokin tarayya.
أم له البنات ولكم البنون.
Ko kuma su ne suke da 'ya'ya maza kuma suke dangantawa Allah mataye.
أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون.
Ko kwa dai kuna tambayan su lada ne bisa da ake, wasu suka zama ababen nauyayawa ga barin abin da za su biya wannan ladan da ake neman su bayar da gare su.
أم عندهم الغيب فهم يكتبون.
Ko ku suna da gaibu ne da suke rubuta ilimin Allah daga cikinsa? Babu.
أم يريدون كيدا.
Ko ku ne kawai suna nufin kaidi ne don su halakar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gidan shawara.
فالذين كفروا هم المكيدون.
To ko ma kaidin ne suke nufi, kafirai su ne ababen rinjaya, su ne wanda Allah zai lalata wannan kaidin nasu ya taimaki manzon Allah a kansu.
أم لهم إله غير الله؟
Ko suna da wani Allah ne ba Ubangiji ba? A babu.
سبحان الله عما يشركون.
Tsarki ya tabbata wa Allah gabarin abin da suke shirkantawa da shi.
وإن يروا كسفا من السماء ساقطا يقولوا سحاب مركوم.
Idan sun ga wani hadari wanda yake saukowa daga sama wanda za a yi musu azaba da shi, sai su dinga cewa wannan hadari ne mai zubo da ruwa.
فذرهم حتى يلاقوا يومهم الذي فيه يصعقون.
Kamar su ya sallallahu alaihi wa sallama har su game da ranar da wato za a halakar da su a cikinta.
يوم لا يغني عنهم كيدهم شيئا ولا هم ينصرون.
A ran da kaidinsu ba zai wadatar da su komai ba, sannan ba za a taimake su a hana musu azabar Allah ba a lahira.
وإن للذين ظلموا عذابا دون ذلك.
Wallahi waɗanda suka zalunci ga kawukansu da kafirci suna da azaba a duniya kafin azabar lahira, shine abin da aka jarabe su da shi na fari a Makka tsawon shekara 7, da kuma yadda aka taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kansu idan daddatsa su a nan da aka yi yaƙin Badar.
ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Sai dai yawancinsu ba sa sanin wannan.
واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا.
Ya annabi sallallahu alaihi wasallama, kai haƙuri da hukuncin nan na Ubangijinka, lalle kai kana ƙarƙashin kulawar mu ji Allah.
وسبح بحمد ربك حين تقوم.
Kai tasbihi kana mai haɗawa da godiyar Ubangijinka lokacin da kake tashi daga baccinka, sallah asuba kenan.
ومن الليل فسبحه وإدبار النجوم.
Haka nan daga dare kai tasbihi gare shi da kuma lokacin ba da bayan nan na taurari, sallar magariba da isha kenan da asuba da kuma azhar da al'asar.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
والنجم إذا هوي.
Allah yana rantsuwa da surayya lokacin da ta buya.
ما ضل صاحبكم وما غوي.
Abokinku Annabi Muhammadu sallallahu alaihi bakinsa bai kasance ba, shi wahayi ne da ake wahayinsa zuwa gare shi.
علمه شديد القوى.
Mai ƙarfin ƙarfafe ƙarfafe shine yake kawo masa shi, shine mala'ika Jibrilu.
ذو مرة.
Mabocin ƙarfi.
فاستوي.
Ya daidaitu.
وهو بالأفق الأعلى.
Shi mala'ika Jibrilu ya tabbata a cikin sassa wanda suke maɗaukaka.
ثم دنا فتدلي.
Sannan ya kusanta ya ƙara kusanta.
فكان قاب قوسين أو أدنى.
Kusancin nasa ya kasance misalin kamar kusanci na baka guda biyu ko mafi kusanci daga haka.
فأوحي إلى عبده ما أوحي.
Wanda a nan ne Allah ya yi wahayin abin da ya wahayinsa zuwa babban bawansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
ما كذب الفؤاد ما رأى.
Zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bata ta abin da idan sai ya gani ba.
أفتمارونه على ما يرى.
Me yasa kuke jayayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan abin da kullum maganin sa yake, shine Ubangiji subhanahu wataala?
ولقد رآه نزلة أخرى.
Kuma wallahi ya ga a wata fasarar ya ga mala'ika Jibrilu a wata marar.
عند سدرة المنتهى.
Nan ga magare tikewa, a wata ma'ana kuma manzo Allah ya ga Ubangiji subhanahu wataala.
عندها جنة المأوى.
Wanda a nan ne aljannan makoma ta kasance.
إذ يغشى السدرة ما يغشى.
Lokacin da abin da yake lulluɓe magare tikewa yake lulluɓe mata.
ما ذاق البصر وما طغى.
Ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama bai karkace wa manufarsa ba, sannan bai wuce manufarsa ba.
لقد رأى من آيات ربه الكبرى.
Wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga abin da yake mai girma na daga ayoyin ubangijinsa. Shine a nan masana suke tabbatar da cewa al-kubra ɗin nan shine ganin da manzon Allah ya yi Allah. Ba wani abin da a nan an ce wato mala'ika Jibrilu shine kubra din, a fassara ce daga cikin fassarorin da aka yi. Amma fassara ta haƙiƙa wadda muhaƙiƙan malamai suka tafi akan ta, laqad ra'a min ayati rabbil kubra, shine lalle manzon Allah ya ga babba daga alamomin mamakin Ubangiji, shine ganin da manzon Allah ne yau Allah. Kamar da nan aka ce mala'ika Jibrilu, to ba zai yiwu a ce mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gan shi, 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 kamar da alimamu Dan Masani yake faɗa mana a cikin sharhin da ya yi wa Ishiriniya, yake cewa an bi diddigin irin ganin da manzon Allah ya yi Jibrilu Sai da aka ƙirga ganin da masa so 24,000. 24,000. To wanda annabi ya so 24,000, kuma Allah ya ce manzon Allah ya ga abin da yake mai girma na ayoyin Ubangiji, to an san ya fi ƙarfin wannan ganin, ya fi ƙarfin malaika Jibrilu. Sai dai a ce ganin Allah subhanahu wataala. Kuma ga wancan hadisi wanda al-Imamu wato Hakim ya kawo shi a cikin Mustadrak, wannan makaranta shi a cikin ƙarshen suratul Isra'i bayan an karanta Asma'ul Lahi Husna, wanda shugaba yake cewa ra'aytu rabbi azza wa jalla.
أفرأيتم اللات والعزى.
Ku bani labarin Lata da Uzza.
ومناة الثالثة الأخرى.
Da Manatu ta uku laƙantacciya.
ألكم الذكر وله الأنثى.
Yanzu shin ku ne kuke da maza kuma Allah yake da mata kamar da kuke faɗa?
تلك إذا قسمة ضيزى.
Kai lalle wannan rabo ne na zalunci. Ku ɗauki ku kwashe maza ku bi Allah mata, matan da ba ku so kuke renawa.
إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان.
Waɗannan gumaka da kuke bauta musu, su Latu, su Uzza, su Manatu, ba su kasance ba sai sunaye ne kai wanda ku da wato iyayenku kuke ambatan su da su. Allah bai saukar da wata hujja kan cewa aje a bauta musu ba.
إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس.
Ba sa bin komai cikin bautar gumaka sai zato da abin da rawukansu suke ƙawata musu na abin da yake na ƙarya.
ولقد جاءهم من ربهم الهدى.
Wallahi shari'a ta zo musu daga ubangijinsu a harshen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
أم للإنسان ما تمنى.
Yanzu mutum duk abin da yake guri a rayuwarsa dole sai ya samu wannan abu? A'a, kawai dan dai kuna gurin a ce Lata da Uzza da Manata gumaka ne, ba abin da kuke so a duniya a ranku sai ku ga wannan, sai wannan ta tabbata. Sai a ce Lata gunki ne, Manata, Uzza gumaka ne, shikenan nan kawai kuna san haka kuma sai haka ta zama haka din? Ai ba haka ba ne. Ai ba dole ne abin da kake so a cikin burin rayuwarka sai ya tabbata gare ka ba. Allah bai rubuta cewa yana da wani abokin tarayya ba.
فلله الآخرة والأولى.
Duniya da lahira dukkanin su na Allah ne, wanda duk ya nemi duniya ko ya nemi lahira ba a gurin Allah ba, to bata lokacin sa yake.
وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى.
Akwai da yawa daga mala'iku a cikin samai da Allah ya girmama su, amma cetonsu ba zai amfani da kowa komai ba sai bayan Allah ya yi izini da cewa su yi ceton ga wanda ya ga dama, sannan kuma ya yarda da wannan ceton a gare shi, sannan ceton sai ya amfani.
إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى.
Wallahi waɗanda ba sa ba da gaskiya da Allah suna ambatan mala'iku suna cewa wai mala'iku mataye ne na Ubangiji.
وما لهم به من علم.
Ba su da wani ilimi na wannan zancen da suke faɗa.
إن يتبعون إلا الظن.
Ba sa bin komai cikin wannan sai zato.
وإن الظن لا يغني من الحق شيئا.
Shi kuwa zato dama kullum baya wadatar da komai da gaskiya, baya wadatar da komai da gaskiya.
فأعرض عمن تولي عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا.
Ka bujire ga wanda ya bujire, ka bujire ya sallallahu alaihi wasallama ga wanda ya ba da baya ga barin wa'azantuwa da alqur'anin, wanda baya nufin komai sai rayuwar duniya kawai.
ذلك مبلغهم من العلم.
Duniya na ita ce kadai makwararsu ne daga ilimi, abin da suka sani kenan, amma ba san komai na rayuwar lahira ba.
إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله.
Wallahi Ubangijinka shi ne masani da wanda ya bace wata farkinsa.
وهو أعلم بمن اهتدى.
Shi ne masani da shiryayyu daga bayansa.
ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى.
Mulkin sammai daga sai ya tabbata ga Ubangiji, dan Allah ya saka wa waɗanda suka yi kyakkyawa da abin da suka aikata kyakkyawa, ya saka wa masu mummuna da abin da yake mummuna.
الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم.
Su ne waɗanda suke nisantar manya-manyan zunubai da kuma abin da yake na ina kaba'irul ismi, sai dai ƙananan laifuka waɗanda Ubangiji yakan gafarta musu su idan suka nisanci manya-manyan.
إن ربك واسع المغفرة.
Wallahi Ubangijinka mai malwaciyar gafara ne ga wanda ya tuba daga bayansa.
هو أعلم بكم إذا أنشأكم من الأرض وإذا أنتم أجنة في بطون أمهاتكم.
Shi ne masani da halayenku lokacin da ya fare ku daga halittar kakanku Annabi Adamu Daga cikin turbaya da kuma lokacin da kuke ‘yan tayi a cikin cikunan iyayenku mata.
فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى.
Kar ku dinga yaban kawo kanku, kar ku dinga yaban kawo kanku. Allah ne masani da wanda yake mafi jin tsoronsa.
أفرأيت الذي تولى.
Allah baya son mutum ya dinga yaban kansa. In yaban ne, bari wani ya yabe ka, amma kar mutum ya yaba kansa.
وأعطى
Saboda haka yana cikin ladabi na tarbiyyar musulunci, ko in aka tambaye ka ya sunanka, to ko da kana da wani mansibi na daban da Allah ya baka, faɗi tsirara sunanka. Ya sunanka? Ce ne suna na Qaribul Lahi. Shikenan. In kana da wani lakabin, bar wani ya gaya maka, bar wani ya gaya maka.
أفرأيت الذي
In kana so ka san wanda ba malami ba, a tambaye mutum a ce ya sunanka, suna na malam wane, to ba malami ba ne. Malami ba ya cewa da kansa malami.
أفرأيت الذي تولى.
Ba ni labarin wanda ya ba da baya ga barin imani.
وأعطى قليلا وأكدى.
Ya ba da kaɗan daga dukiya kuma ya ɓoye ragowar tasa.
أعنده علم الغيب فهو يرى.
Shi yana da ilimin gaibu ne da yake gani daga gare shi?
أم لم ينبأ بما في صحف موسى.
Ko ka ba shi labarin abin da ke cikin littafan farko ba ne?
وإبراهيم الذي وفى.
Da labarin Annabi Ibrahim wanda ya cika da alkawarin Ubangijinsa.
ألا تزر وازرة وزر أخرى.
Cewa lalle wata rai ba ta ɗaukan laifin wata rai.
وأن ليس للإنسان إلا ما سعى.
Kuma lalle mutum ba shi da komai shi abin da ya aikata.
وأن سعيه سوف يرى.
Kuma lalle aikinsa da sannan za a nuna masa sakamakonsa a lahira.
ثم يجزاه الجزاء الأوفى.
Sannan kuma a saka masa sakamako mafi cika.
وأن إلى ربك المنتهى.
Lalle makura ta tabbata zuwa Ubangijinka.
وأنه هو أضحك وأبكى.
Lalle Allah shine wanda yake dare kanta, wanda yake dare kantar da wanda ya ga dama, kuma yake sa kuka wanda ya ga dama. Lokacin da ake dariya ana murna cewa gida kaza an yi haihuwa, ana guda, a wani gidan kuma ana kukan cewa ne ya mutu. Allah kenan. Sanda wani yake kukan cewa wato yana nan yau ya rasa abin da zai cefane da shi, wani yana nan yana cewa kuɗin ya rasa da zai da su daidai wannan lokaci.
وأنه هو أمات وأحيا.
Lalle Allah shine wanda yake kashewa kuma shine wanda yake rayawa.
وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى.
Lalle shine ya halicci nau'i biyu, namiji da mace.
من نطفة إذا تمنى.
Daga ruwan nudufa, ruwan maniyi, lokacin da ake zuba shi a mahaifa.
وأن عليه النشأة الأخرى.
Kuma lalle tashin mutum a cikin sabuwar halitta ta Allah ce.
وأنه هو أغنى وأقنى.
Wallahi Allah shine wanda ya wadata wanda ya ga dama, ya bashi abin da bai iya sanin iyakacin abin da ya mallaka ba, kuma ya mai da wanda ya hana wani wanda shi kuma ba shi da ko karfan fana.
وأنه هو رب الشعرى.
Kuma shine mahalicin tauraron shira da ake bauta masa a zamanin jahiliya.
وأنه أهلك عادا الأولى.
Kuma shine ya halakar da Adawa na farko, mutanen Annabi Hudu.
وثمودا فما أبقى.
Ya halakar da Samudawa na biyu, bai wanzar da wani ba daga cikinsu.
وقوم نوح من قبل.
Ya halakar da mutanen Annabi Nuhu tun gabanin Adawa da Samudawa.
إنهم كانوا هم أظلم وأطغى.
Hakika su sun kasance su ne mafiya zalunci, mafiya shishigi.
والمؤتفكة أهوى.
Ya halakar da mutafikatu, mutanen Annabi Lut, da ya sirmanyar da su daga cikin abin da yake wato ya sa wani yanki na sama ya faɗo a kansu.
فغشيها ما غشي.
Abin da ya lulluɓe musu ya lulluɓe musu na azabar Allah.
فبأي آلاء ربك تتمارى.
Da wanne ne daga ni'imomin nan na Ubangijinka kake kokonto, ya kai mutum?
هذا نذير من النذر الأولى.
Shi wannan mai gargaɗi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, mai gargaɗi ne irin masu gargaɗin nan na da can can da daɗewa.
أزفت الآزفة.
Alƙiyama ta kusanto.
ليس لها من دون الله كاشفة.
Babu wanda yake da yaye sanin lokacin ta sai Ubangiji.
أفمن هذا الحديث تعجبون.
Yanzu ku da wannan alƙur'anin nan kuke ƙaryatawa.
وتضحكون ولا تبكون.
Kuke yin wasa da izgili, ba kuka kuke na tsoron Allah ba.
وأنتم سامدون.
Halin ku kuna masu rafkana gaban abin da ake nema daga gare ku na tsoron Ubangiji.
فاسجدوا لله واعبدوا.
Ku yi sajada ga Allah shi kadai, sannan ku bauta wa Allah sarkin da ya halicci halittu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
اقتربت الساعة وانشق القمر.
Alƙiyama ta kusa, wata ya tsage.
وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر.
In sun ga aya su kafirai da ke nuna mu'jizan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai su bijire gabaran ba da gaskiya da ita, sai su dinga cewa tsafi ne mai zarcewa.
وكذبوا واتبعوا أهواءهم.
Suka dinga ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka dinga bin soye-soyen zukatansu.
وكل أمر مستقر.
Kowane abu na daga alkhairi ko sharri abun tabbatarwa ne ga ma'abotansa a cikin wuta ko a cikin aljanna.
ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر.
Wallahi abin da tsawatarwa yake cikinsa na labarai ya zo musu.
حكمة بالغة.
Shi Alkur'ani hikima ne mai isa mutuƙa.
وما تغني النذر.
Manzanni ba su wadatar da kafirai komai da gargaɗin da suke musu ba.
فتول عنهم يوم يدعو الداعي إلى شيء نكر.
Ka rabu da su ya sallallahu alaihi wa sallama halanar da makirayi yake kira, shine mala'ika Israfilu, zuwa lamari wanda yake mai tsananin ɗaci, shine tashin alƙiyama.
خش عن أبصارهم.
Wanda ake bakantar da fuskokinsu.
يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر.
Ana wulaƙanta fuskokin nan nasu, ana kaskantar da su. Za su dinga fitowa a rannan da kaburburansu da sauri, kai ka ce su fari ne masu daidaituwa. An san fara haka da ce fur, irin tashi na suke a guje a guje fara, to haka za a dinga tashi daga cikin kaburbura.
مهطعين إلى الداع.
Masu garaje zuwa makirayi.
يقول الكافرون هذا يوم عسر.
Kafirai za su dinga cewa wannan rana ce mai tsanani a gare su.
كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر.
Gabaninsu mutanen Qurayshawa, kafin Qurayshawa mutanen Annabi Nuhu ma su ta annabinsu, suka dinga ƙaryata shi, suna cewa da shi mara hankali, suka dinga daka masa tsawa suna zagin sa.
فدعا ربه أني مغلوب فانتصر.
Annabi Nuhu ya kirawo ubangijinsa ya ce, ya Ubangiji na, hakika ni mutane na sun fi ƙarfi na, ka taimake ni akan su.
ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر.
Sai muka balle ƙofofin sama da ruwa mai kwararowa da ƙarfi.
وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر.
Muka kece wato ƙasa da idanun ruwa suna ɓallowa daga ƙasa kuma suna zirarowa daga sama. Sai ruwa biyu, ruwan sama da ƙasa, ya haɗu akan lamari wanda aka riga aka kaddara shi, shine halakar da mutanen Annabi Nuhu.
وحملناه على ذات ألواح ودسر.
Muka ɗauki Annabi Nuhu akan jirgi ma'abocin alluna da kusoshi.
تجري بأعيننا.
Tana gudana da kulawar mun ji Ubangiji.
جزاء لمن كان كفر.
Ɗan sakamako ga wanda aka kafirce masa, Annabi Nuhu kenan.
ولقد تركناها آية.
Wallahi mun bar halakar da mutanen Annabi Nuhu aya ce ga wanda za su zo a bayan su.
فهل من مدكر.
Ko akwai mai wa'azantuwa? Akwai ya Ubangiji.
فكيف كان عذابي ونذر.
Ku duba ku gani ya azaba ta da gargaɗi na so kasance.
ولقد يسرنا القرآن للذكر.
Wallahi mun sauƙi Alƙur'ani don wa'azantuwa.
فهل من مدكر.
Ko akwai masu wa'azantuwa? Akwai ya Ubangiji.
كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر.
Adu sun ta annabinsu Annabi Hudu, sai aka yi musu azaba. Sai ku duba ku gani ya azaba ta da gargaɗi na kasance a kansu. Allah ta auku wajen aukuwarta.
إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم عاصف مستمر.
Wallahi mu ne muka aiko musu da iska mai tsananin ƙaraji a cikin kwanaki wanda suke na nahisa masu zarcewa a kansu.
تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر.
Ta dinga tumɓuke asalin waɗannan mutane. Za ta ɗaga su, dama ga su da tsawo zangan zangan. In ta ɗaga kafiri ta buga shi da ƙasa, kamar ka cicciɓo bishiyar dabino doguwar nan kai sama da ita ka buga ta da ƙasa, haka Allah ya dinga musu. Kai ka ce su asalan dabinan dabino ne ababen tumɓukowa tun daga wasu.
فكيف كان عذابي ونذر.
Ku duba ku gani ya azaba ta da gargaɗi na so kasance.
ولقد يسرنا القرآن للذكر.
Wallahi mun sauƙi Alƙur'ani saboda wa'azantuwa.
فهل من مدكر.
Ko akwai masu wa'azantuwa?
كذبت ثمود بالنذر.
Samudawa sun ƙaryata da manzannin Ubangiji, Annabi Salihu sun ƙaryata.
فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه.
Suka ce yanzu wani mutum ne daga cikinsu za su bi?
إنا إذا لفي ضلال وسعر.
Suka ce lalle ko su idan suka yi haka to sun tabbata a cikin bata da kuma abin da yake na nisa ga wannan daidai.
أو ألقي الذكر عليه من بيننا.
Wai sun zama mahaukata in suka bi shi kenan. Wai dan me za a aiko masa da wahayi a tsakaninsu bayan Ba shi ne ya fi su dukiya ko ya fi su yawan shekaru ba.
بل هو كذاب نشر.
Suka ce bari dai shi annabin nasu, suka ce wai mara gaskiya ne kuma mai girman kai ne.
سيعلمون غدا من الكذاب نشر.
Allah ya ce ƙyale su, gobe alƙiyama sa san waye makarici mai girman kan.
إنا مرسل الناقة فتنة لهم.
Hakika mu za mu aiko taguwa don jarraba gare su.
فارتقبهم واصطبر.
Kai sauraro gare su ya sallallahu alaihi wasallama, sannan kai wato kai juriya kan za su maka cutarwa.
أن الماء قسمة بينهم.
Ba su labari lalle ruwan nan abin rabawa ne tsakaninsu da tsakanin taguwar Annabi Salihu.
كل شرب محتضر.
Kowane sha abin halartowa ne a lokacinsa.
فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر.
Sai suka kirawo abokinsu wanda ake ce masa Kudaru, sai ya damƙi takobi kawai sai sare ta.
فكيف كان عذابي ونذر.
To ku duba ku gani ya azaba ta da gargaɗi na ta kasance ta auko na auko ta ya Ubangiji, ka ƙyale su ba.
إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر.
Wallahi mu mun aiko musu tsawa guda ɗaya, sai gashi sun kasance kamar misalin wani daddagaggen ganye na mai shinge, irin shingen nan da ake na kara busasshe. Idan da za a tara shi a dinga daka shi, a daka shi, a daka shi, ya zama gari. To haka Allah ya mai da su.
ولقد يسرنا القرآن للذكر.
Wallahi mun sauƙi alƙur'ani saboda haddacewa.
فهل من مدكر.
Ko akwai mai wa'azantuwa?
كذبت قوم لوط بالنذر.
Mutanen Annabi Lutu sun ta da manzannin Ubangiji.
إنا أرسلنا عليهم حاصبا إلا آل لوط.
Lalle mu ne muka aiko da tsakonkwani suka jefe su, sai dai mutanen nan na Annabi Lutu.
نجيناهم بسحر.
Waɗanda mun tserar da su lokacin huɗu, lokacin sahur, wato dab da asubahi kenan.
نعمة من عندنا.
Dan ni'ima daga gare mu.
كذلك نجزي من شكر.
Irin wannan sakamakon muke saka wanda ya gode wa ni'imar mu.
ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر.
Wallahi Annabi Lutu ya tsoratar da su damƙan nan ta Ubangiji, amma sai suka yi girman kai da manzannin Allah.
ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم.
Wallahi sun nufi wulaƙanta shi a cikin baƙinsa, su ne mala'iku da suka zo, sai muka shafe idanunansu muka mai da su kamar yadda ƙiya take, fuskar ma ta zama kamar haka.
فذوقوا عذابي ونذر.
Muka ce ku ɗanɗana azaba ta da gargaɗi na.
ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقر.
Wallahi azaba ta yi musu sammako da asubahi, azaba mai zarcewa ta yi asubanci a gare su.
فذوقوا عذابي ونذر.
Azaba matabbaciya. Saboda haka Allah ya ce sannan da azabarsa da kuma gargaɗinsa.
ولقد يسرنا القرآن للذكر.
Wallahi mun sauƙi alƙur'ani saboda wa'azantuwa.
فهل من مدكر.
Ko akwai mai wa'azantuwa?
ولقد جاء آل فرعون النذر.
Wallahi manzanni sun zo wa mutanen Fir'aunu da mutanensa, shine Annabi Musa da Annabi Harunu, amma ba su ba da gaskiya ba.
كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر.
Sun karyata da ayoyin baki ɗayansu, sai muka damƙe su irin damƙan nan ta sarki mai tsananin ƙarfin iko kuma mai ƙarfi a kansu.
أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر؟
Shin kafiran ku su ne suka fi waɗancan kafiran na wancan zamanin, ko kuna da wani abin da yake na kuɓuta daga azaba ne a cikin littafin farko?
أم يقولون نحن جميع منتصر.
Ko kuma wani yayi suna cewa su gaba ɗayansu za su haɗu su taimaki junansu.
سيهزم الجمع ويولون الدبر.
Allah ce ƙyale su, su haɗu ɗin su taimaki junan nasu, sai sun gama haɗuwa sai mu rusa su, sannan su girka a guje, ba za su yi tsayawa ba saboda bala'in Ubangiji. Abinda Allah yake wa Yahuda kenan yanzu. Duk inda bai Yahude wato ya zauna, Allah ya alƙawarin ba zai bar shi cika shekara 100 lafiya ƙalau ba, sai an aiko masa da bala'in da zai tarwatsa shi daga inda yake. A duba abin da ya same su a zamanin shugaba alaihi salatu wasalam, wato aka kore su daga Madina baki ɗaya. Sai na Umar ya zo a khilafarsa ya kore su daga cikin Jaziratul Arab, ya zama babu ko ɗaya a cikinsu. To kuma a duba yau ba a cika shekara ba, na jin an cika shekara 20 a 30 ko 30 da wani abu, Allah ya kawo yaƙin Iraki, yaƙin Saddam, shi ma ya fasa su, ya tarwatsa su. To kuma gashi ba a cika shekara 40 ba, yanzu gashi Allah yana sake tarwatsa su. To haka Allah zai ce musu wannan baƙin ƙullin da suke da shi akan musulunci da musulmi, Allah ba zai gwada musu abin da suke so ba. A bakar aniyar su, wato so suke yi duk irin guraben da suka ji labarin iyayensu da kakanninsu sun zauna a wannan jazira ta Larabawa, to so suke da sai sun koma duk sun mamaye waɗannan gurare. Dan suna faɗa a fili ma suna so su yi sabuwar Sharqul Awsat. To kuma babban burinsu, irin yadda aka ji tarihi ya sallada cewa akwai su a Madina, shugaba ya shiga ya tar da su, so suke har Madina ma sai sun koma. Ina cikin bakar niyyarsu, ina cikin mugun niyyarsu. Kuma tsare-tsaren nasu suna da haɗari da gaske da gaske. Sun mamaye ƙasashen Larabawan gaba ɗaya, su shiga Madina, sannan duk wata ƙasa da ta mallaki wato wannan makamin da Allah ya ce mu ya kamata, wa aidu lahum masalatu min quwwatin ribadil khayli, to duk ƙarfin da aka ce mallaka, to so suke ba sa son wani da sunan musulmi ne ya mallaki wata kuwa mai ƙarfi. Saboda haka hankalin su ya tashi akan ita wannan daula da aka take ƙoƙarin ita bata ma ce ta mallaka din ba, ita Iran din bata ma ce ta mallaka ba, ƙoƙarin mallaka take. To ake so sai an shafe ta daga doron ƙasa. To kuma in sun sami yadda suke so, za su ƙara matsawa gaba, za su ƙara hatta Pakistan ɗin nan sa da falan ita ma sai sun shafe ta, tunda ta mallaki wannan makamin. Kada wani ya mallaki wani farcen susa in dai ina da kalmar la ilaha illallah, sai su kaɗai shine manufarsu. Allah ba zai biya musu buƙata ba.
بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر.
Bar dai alƙiyama ce alƙawarin lokacinsu, ita kuma alƙiyama ita ce mafi ɗaci, ita ce mafi maƙaƙi daga cikin bala'in duniya.
إن المجرمين في ضلال وسعر.
Wallahi maɓannata sun kasance cikin lalle masu laifi sun tabbata a cikin ɓata da kuma wuta a hurawa gare su.
يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر.
A nan da ake jan su giriri a cikin wuta akan fuskokinsu, ana cewa ku ɗanɗani zaƙuna wannan na wutar saƙaro.
إنا كل شيء خلقناه بقدر.
Allah ya ce hakika shi komai ya halice shi ne da gwargwadon buƙata.
وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر.
Lamarinmu bai kasance ba in alƙiyama ta yi ba kasance ba sai wato umarni ne guda ɗaya. In alƙiyama za ta tashi, inda aka san kiftawa ido, haka Allah zai tashe ta.
ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر.
Ba ga shi na cewa sun yi wani makami wanda nisansa ya fi sauti tafiya ba? To dan adam ma ya makamin da nisansa ya fi sauti tafiya. To ya kuma Ubangiji subhanahu wataala. Saboda haka alƙiyamar inda aka san a kashe wutan nan ko kuma ana cikin duhu a ga hasken ya zo fal, haka za a waye gari kawai a ganta.
ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر.
Wallahi mun halakar da irinku a cikin kafirci, ko akwai mai wazantuwa?
وكل شيء فعلوه في الزبر.
Duk abin da suka aikata Allah ya sa a rubuta shi a cikin talifan rubuta aikin bayi.
وكل صغير وكبير مستقر.
Duk ƙaramin aiki da babba abin rubutawa ne a cikin sakamakon aikin kowa.
إن المتقين في جنات ونهر.
Wallahi masu tsoron Allah sun tabbata a cikin gonakai da ni'imomi na Ubangiji, sun tana cin aljannatai da kuma ƙoramai da suke gudana a cikinsu.
في مقعد صدق عند مليك مقتدر.
A cikin mazauni na gaskiya nan ga Allah da yake mai ƙarfin iko subhanahu wa ta'ala.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
الرحمن علم القرآن.
Ubangiji Ar-Rahmanu shine ya sanar da Alƙur'ani.
خلق الإنسان علمه البيان.
Shi ya sanar da mutum dukkanin abin da aka gani na ilimi. Al'insanu kuma a nan a matakin farko shine al'insanul kamilu. Sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ya shi da kamala. Ba abin da za a ce wannan tawaya ce a tare da shi, Allah bai yi ta da shi ba. To shi aka fara sanarwa Alƙur'anin. Sannan aka sanar shi ilimi wanda kuma daga shi ne dukkan wanda ya samu ya samu abin da ya samu. Shi ne malamin kowa na farko sallallahu alaihi wasallam.
الشمس والقمر بحسبان.
Rana da wata suna tafiya da lissafi.
والنجم والشجر يسجدان.
Bishiya mai maƙyan jama'a da wadda ba ta da maƙyan jama'a duka suna saida ga Ubangiji.
والسماء رفعها.
Sama Ubangiji ya ɗaukaka ta.
ووضع الميزان.
Ya tabbatar da adalci tsakanin bayinsa.
ألا تطغوا في الميزان.
Ya tabbatar da cewa kada ku yi shishigi a cikin ma'auni, kada a tauye abin da yake nan mudu.
وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان.
Ku tsaye da awo da adalci, kada ku dinga tauye mudu.
والأرض وضعها للأنام.
Ƙasa Allah ya tabbatar da ita don talikai.
فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام.
Talikan nan akwai mutane, akwai aljannu da wasu su da wasu halittun ma duk ta tamu ce baki ɗaya. Sannan kuma a cikinta akwai kayan marmari da kuma wato bishiyar dabino da kuma wanda yake abin da yake mabacin kwasfo a cikin ‘ya'yan suna cikin kwasfansa.
والحب ذو العصف والريحان.
Da ƙwaya ma'abociyar wato ƙaiƙayi da kuma rehani, shine abin da za a shiga a jikin shi irin fulawoyi da sauransu.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamdu.
خلق الإنسان من صلصال كالفخير.
Imam Hakim ya ruwaito daga Sayyidina Jabir dan Abdullahi al-Ansari, ya ce wato an samu wannan hadisi kuma ya samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sanda shugaba yake karanta wa sahabbai ita wannan sura ta suratul Rahmani. To sai shugaba yana karanta musu ita, sai ji sun yi shiru. To shikenan sai na Jabir sai yake cewa, sai ji manzon Allah ya ce, mali arakum sukutan, ya na ga ina karanta wannan sura ta suratul Rahmani amma ku sahabbai na kowa ya kama bakinsa ya yi shiru. Sai ce lal jinnu kanu ahsana minkum raddan, ce lalle aljannu sun fi ku iya kyan amsuwa. Shugaba yake cewa ma qara'tu alaihim hadhihi al-ayata min marrati, ban karanta musu wannan aya ko da sau ɗaya ba. Shine fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, tace illa qalu wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamd. In na gaya musu haka to ga abin da sai bani amsa da shi. Saboda haka a nan Annabi sallallahu alaihi wasallama shine yau sahabbai gyara, wanda gyaran an so ya zama daga cikin ladabi na karatun wannan sura. Sanda duk Ubangiji ya wannan tambayar to sai mu bashi amsa abin da zai tabbatar da girmansa da ikonsa. Amin.
خلق الإنسان من صلصال كالفخير.
Allah ya halicci Annabi Adamu daga yunƙu wanda yake mai amo kamar misalin dafaffen kasko, haka yake kafin a busa masa rai. Ina kwankwasa da kwan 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 kwan, ina amo kamar da za a kwankwasa tukunya ko kasko wanda aka dafa shi.
وخلق الجان من مارج من نار.
Ya halicci aljanna daga tacaccen wuta.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamdu.
رب المشرقين ورب المغربين.
Ubangiji ne mahalicin mahudan rana guda biyu, shi ne mahalicin mafaɗanta guda biyu.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamdu.
مرج البحرين يلتقيان.
Ya saki koguna guda biyu suna gudana cikin komi guda ɗaya, suna tafiya cikin komi guda ɗaya a cikin ganin idanun mutane.
بينهما برزخ لا يبغيان.
Amma tsakaninsu ya kawo wani mai tsarewa na daga ikon Allah, na dama baya shiga cikin na hagu, na hagu baya shiga cikin na dama.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamdu.
يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان.
Ana fitar da lu'ulu'u da marjanu daga cikin wayannan koguna guda biyu.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamdu.
وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام.
Manya-manyan jiragen ruwa masu girma kamar duwatsu masu tafiya suna kwarara a cikin wato koguna gingin gingin, kai ka ci manyan duwatsu ne, duk na Ubangiji ne.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamdu.
كل من عليها فان.
Duk wanda yake cikin ƙasa zai ƙare.
ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Zatin nan na Ubangijinka Ma'abucin girma da ɗaukaka shine kadai zai rabo.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamdu.
يسأله من في السماوات والأرض.
Duka waɗanda suke cikin sammai da ƙasai suna tambayar Ubangiji na abin da ce da bukatuwa zuwa gare shi, daidai da abin da yake kaddarawa cikin samuwarsu na daga ƙarfi cikin ibada da arziki da gafara da wani wannan.
كل يوم هو في شأن.
Kowane lokaci Ubangiji yana cikin sha'ani daidai da abin da yake datar da shi ke zartar da shi cikin hukuncinsa a tun azal, na daga rayawa da kashewa da girmamawa da kaskantarwa da wadatarwa da rasarwa da amsa roƙo da wani wannan.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamdu.
سنفرغ لكم أيها الثقلان.
Da sannu za mu shirya yi muku sakamako, ya ku nauya ya guda biyu, aljannu kenan da mutane.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamdu.
يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا.
Ya ku jama'an nan na aljannu da mutane, in ku sami ikon da za ku dinga kai kawo a cikin sassa na samman ƙasa da sammai da kuma na ƙasa, to ku yi.
لا تنفذون إلا بسلطان.
Amma ba ku sani, in kun yi haka din ba za ku iya samun damar da za ku wannan ba sai da horewa ta. Lokaci na nan tafe cewa za a dinga wato nufuzi a cikin sararin sama, a ta kai kawo. In wato na taɓa wato tambayar adadin kai kawo da jiragen sama suke yi a kullum, jiragen da suke yawo su tashi a duniya a kowace rana, adadin yana da yawan gaske. Kullum jirgin da yake tashi a ƙasashen Turai, ƙasashen Asiya, ƙasashen Afirka, adadin jiragen kullum, wannan ya tafi wannan ya dawo, wannan ya tafi wannan ya dawo, adadin ba ƙanƙani ba ne. To wannan abubuwan da ake yi nufuzi a cikin sararin sammai da kuma abin da suke yi a yanzu na wato tafiya da sawarikh, wato wannan kumban da yake ɗaukan mutane ya kai su kan wata ko kan taurari, yana cikin wannan nufuzin. To Allah yana ba da labarin cewa tun a can da Qur'ani yake sauka, lokaci na nan tafi wanda za a yi wannan. To idan lokaci yayi wanda za ku yi wannan, in kun sami kun da za ku yi to ku yi. Amma fa in kun yi, ku sani ba iyawa ku bace, ba iya gwaninta ku bace, ba iya dabarar ku bace, ni ne na hore muku ne da ku yi haka. Inda bai ga dama ba za a yi ba. To gashi yanzu ya hore ana yi, kuma nufuzin yanzu har a cikin ƙarƙashin ƙasa ma ana yi. Za a rarake jirgin ƙasa ya tafiyar milamilai masu yawa a cikin ƙarƙashin ƙasa. Haka kuma haka ake yi yanzu a cikin ƙarƙashin ruwa ma, ga wasat, ga sunan jiragen ruwa na yaƙi wanda suke tafiya a ƙarƙashin ruwa. A Rasha tana da su, Amerika na da su, China tana da su. Sai su zo su wuce ta kogin baka ma san sun wuce ba. To shi ma ai ruwan kan ƙasa yake, nufuzi ne a cikin ƙasa. To kenan Alƙur'ani ya ba da labarin cewa lokaci na nan tafe wanda za a zo a yi wannan abu. To kuma gashi lokacin ya zo muna gani yanzu. To kuma irin hikima ta Ubangiji subhanahu wataala, dama Allah ya san wato wannan abin da za a dinga yi na wannan nufuzin zo lokacin sa zai zo, amma mutane suna da babban rabo a cikin wannan. To kuma duk da haka Allah ya san cewa aljannu sun fi mu dama har yanzu, har yanzu duk wannan gwanatar da ake yi na tafiya sararin samaniya da irin kai kawo da ake a ciki, har yanzu ba a tadda aljan ba. Aljan ya fi mu wannan hatsari wancan na yawo a cikin sararin samaniya. To saboda haka a nan Allah sai ya fara ambatansa, ya ma'ashar jinni wal insi, sai aka fara ambatan su a nan, saboda har yanzu sun fi ɗan adam dama a wajen su yadda suke so a cikin yawo a cikin sararin sama. Haka kuma suna da dama su yi yawo cikin ƙarƙashin ƙasa da sarrafa tasirifi a cikin ƙarƙashin ruwa. Komai nisan zurfin ruwa, aljan zai shiga ciki ya abin da yake buƙata ya kwashi abin da yake buƙata ya kwaso ya fito lafiya ƙalau. Saboda haka sun fi ɗan adam dama a wannan gurin. Amma inda muka fi su iko to shine kuma wajen tunani, hankali, tunani, ilimi, wannan kuma sai ɗan adam. To nan kuma a nan sai Allah ya gabatar da mu a kansu, sai yake cewa da mu qul la in istama'at al-insu wal jinn. Anan kuma wajen nufuzi, wanda ya zama wajen maganar Ilimi ce da hankali, to wannan kuma ɗan adam shi Allah ya ba abin da ya ba kowa ba. A nan kuma sai Allah ya fara gabatar da mu a kansu. Nan kuma wannan da yake tunda sun fi mu dama a nan, ya ka fara gabatar da su a kanmu. Alkur'ani kenan. Kowane abu zai ajiye shi a inda ya kamata ajiye shi, inda ya kamata nan zai saka shi. Ba zai taɓa yin wani abu da za ga cewa ina ma da ba haka aka yi ba, ai da kaza aka yi, to da ya fi zama daidai. Allah ya fi ƙarfin haka. Ba ya hukunci sai irin yadda ya kamata ya kasance.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد.
يرسل عليكما شواظ من نار.
Za a dinga aiko targaɗi na wuta zuwa gare ku.
ونحاس فلا تنتصران.
Da hayaƙi baki irin wanda ba za ku samu hannuwa daga wannan ba. Wannan shine zai dinga kora mutane suna tafi, suna tafi, suna tafi har sai ya kai kowa inda za a taru ya taron alkiyama.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد.
وإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان.
Lokacin da sama ta kece ta yi jazir kamar misalin jar fata, jawabin idza ɗin nan shine fama a azamal haula, mamakin abin da ya girmama razanin mutane a wannan lokaci. Abin da Allah yake gaya mana a nan, idan wannan lokaci ya yi, alƙiyama ta tsaya, to za a sa sama ta yi jazir inda ka san fata ja wadda aka rera ta aka mai da ta ja. To me zai faru idan ta yi wannan jan? Bindiga za ta yi, sai ta fashi, duk abin da yake kanta zai sauko cakuɗe da mutane. To an ga tsoro ya kai tsoro.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد.
فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان.
To a wannan rana sanda sama za ta yi jazir ta yi bindigan nan, ba za a tambayi wani mutum ko wani aljan akan laifinsa ba, ba a ranar za a tambaya ba, sai wata rana daban kuma.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد.
يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام.
Ana gane masu laifi da alamunsu, shine bakar fuska da idan dina jazir, sai a kamo su daga wato makarkwadar kansu da digadigansu, a bankare su yadda ake bankare tarwaɗa in za a soya ta, sai a jefa su a cikin wuta haka.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد.
هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون.
A dinga ce musu wannan ce jahannamin da masu laifi suke karetawa da ita a duniya.
يطوفون بينها وبين حميم آن.
Yau gashi suna kai kawo irin kamar da ake safa da marwan nan, to suna kai kawo tsakanin jahannama da tsakanin ruwan zafi mai tsananin konewa, su tafi su sha su dawo su koma jahannama, su tafi su sha su dawo su koma jahannama, tsayin ruwan zafi mai tsananin konewa.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد.
ولمن خاف مقام ربه جنتان.
Wanda ya tsoraci tsewa gaban ubangijinsa, aljanna guda biyu sun tabbata a gare shi.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد.
ذواتا أفنان.
Ma'abuta rassa ne guda biyu.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد.
فيهما عينان تجريان.
Idan ɗin nan ruwa guda biyu masu yin ɓallar da ruwa wanda ba sa yankewa sun tabbata a cikin wayannan aljannatai guda biyu.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد.
فيهما من كل فاكهة زوجان.
A cikin waɗannan aljannatai guda biyu akwai nau'i biyu biyu na daga dukkanin kayan marmari.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد.
متكئين على فرش بطائنها من استبرق.
Masu jingina ne akan shimfiɗu wanda abin da aka zuba a cikin waɗannan shimfiɗu wanda shine kamar audugarsu shine istabraku.
Abin da yake mai kauri daga dibaji kuma irin na aljanna.
وجنى الجنتين دان.
Sannan abin ɗasa na aljanna, wa'annan aljannatai guda biyu, abin da za a tsinka nasu ya yi ƙasa ƙasa, na zaune ya tsinka, na tsaye ya tsinka, kana kwance ma za ka tsinka.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد.
فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان.
‘Yan mata masu ta dubansu ba sa kallon kowa sai mazajensu, wanda wani aljan bai taɓa shafarsu ko a gabansu ko a bayansu ba, sun tabbata gare su a cikin waɗannan aljantan guda biyu.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد.
كأنهن الياقوت والمرجان.
Waɗannan ‘yan mata kai ka ce su yakuti ne cikin tsarkakarsu, kai ka ce su murjani ne ci a cikin farin kyan farin launinsu.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد.
هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟
Ba wani abu ne sakamakon kyautatawa ga Ubangiji ba sai ni'ima ta shigarwa cikin aljanna.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد.
ومن دونهما جنتان.
Kuma koma bayan waɗannan guda biyu da muka ji, akwai kuma waɗansu guda biyu aljannatan wanda kuma suna ƙasa da wayancan guda biyun da muka ji a farko, su kuma ya suke?
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد.
مدهامتان.
Ga yadda suke, duk abin da ke cikin waɗannan aljannatai guda biyu baƙiƙirin ne kuma tare da kore. Ado Allah yake waɗannan aljannatan da abin da ke cikinsu baƙi kore, baƙi kore. Haka Allah ya haɗa wannan adon waɗannan guda biyu. Allah ka ba mu.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد.
فيهما عينان نضاختان.
Idan duna guda biyu na ruwa masu ɓallar da ruwa waɗanda ba sa yankewa sun tabbata a cikinsu.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد.
فيهما فاكهة ونخل ورمان.
A cikinsu akwai kayan marmari, ga bishiyar dabino, ga kuma rumani.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد.
فيهن خيرات حسان.
Akwai a cikinsu akwai ‘yan mata masu kyan tadodi, masu kyan fuskoki.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد.
حور مقصورات في الخيام.
Masu tsananin baƙin ƙwarayin ido, baƙin baƙi ƙirin, farin kuma fari fat. Sannan masu taƙaita dubansu a cikin haimominsu, ba wanda yake shiga inda suke sai mazajensu.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد.
لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان.
Wani aljan ko wani mutum bai taɓa shafar su ba kafin su gabansu.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد.
متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان وعبقري حسان.
Masu dogaro ne akan gadon rafraf, shine gadon lilo da ake cewa, wanda yake lilan na haka. To su ƴan matan suna kaiwa suna kawa kan wannan gado na lilo, yana lilo da su. Kuma ga abkari, ga saƙa irin saƙa aljan, saboda kyanta sai a ce ta fi ƙarfin saƙa ɗan adam, aljan ne ya saƙa ta, kuma masu kyau a cikin saƙar tasu.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد.
تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام.
Sunan girman Ubangiji kuma abucin girma da ɗaukaka ya ɗaukaka, wanda sunansa ma ya ɗaukaka, to ya kuma zatinsa. Tabaraka ismu rabbika, sunan Allahu ya ɗaukaka, to ya kuma mai suna.
بسم الله.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa li kulli shay'in arusun fa arusul qur'ani suratul rahmani. Kowane abu yana da amarya, amarya alqur'ani ita suratul rahmani.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
إذا وقعت الواقعة.
Lokacin da alkiyama ta kasance,
ليس لوقعتها كاذبة.
Babu wata rai kuma za ta karyata ta tun daga shi an shiga ciki.
خافضة رافعة.
Za ta ɗaukaka darajar waɗansu, za ta ƙasƙantar da waɗansu.
إذا رجت الأرض رجا.
Lokacin da aka girgiza ƙasa girgizawa,
وبست الجبال بسا.
Aka dandake duwar wasu dandakewa,
فكانت هباء منبثا.
Suka zama kamar ƙura a bar sheƙewa.
وكنتم أزواجا ثلاثة.
A alƙiyama kuka zama nau'i uku.
فأصحاب الميمنة.
Ma'abota dama.
ما أصحاب الميمنة.
Su ne mumine, su ne babban abu ne mutanen dama.
وأصحاب المشأمة.
Da mutanen hagu.
ما أصحاب المشأمة.
Wulaƙantaccen abu ne mutanen hagu, su ne ‘yan wuta.
والسابقون السابقون.
Da masu tserewa, masu tserewa kowa da ayyukan sun alkhairi, su ne annabawa da manyan bayin Allah.
أولئك المقربون.
Wadancanan ka su ne ababen kusantawa zuwa Ubangiji.
في جنات النعيم.
A cikin aljannan ni'imomi.
ثلة من الأولين.
Wasu jama'a ne daga cikin al'ummatan farko da suka zo kafin ku.
وقليل من الآخرين.
Da kaɗan daga cikin jama'a ƙarshe na al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah samu daga cikin su.
على سرر موضونة.
Waɗannan sun tabbata akan gadaje ababen jerawa gare su.
متكئين عليها متقابلين.
Suna masu kallon junansu, ababen suna masu dogaro kansu, suna kallon fuskokin junansu.
يطوف عليهم ولدان مخلدون.
‘Yan mata, ƙananan yara suna kewayo tsakaninsu, ababen dawwamawa don hidima a gare su.
بأكواب وأباريق.
Da kofunan da ba maɗauka gare su, da kuma kofuna waɗanda su masu maɗauka ɗin.
وكأس من معين.
Da gidauniya na daga wato giya aljanna wadda ke gudana take kaiwa tana kawowa a gabansu.
لا يصدعون عنها ولا ينزفون.
Ba a wato yin magagi a kanta, ba kuma a yin sambatu saboda shanta, saɓanin giyar duniya.
وفاكهة مما يتخيرون.
Da kayan marmari na abin da suke zaɓa a cikin son su.
ولحم طير مما يشتهون.
Da naman tsuntsaye na abin da suke sha'awa daga cikinsu.
وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون.
Da ‘yan mata wanda suke masu tsananin baƙin ƙwarin ido da tsananin farin ƙwarin ido ɗin, sannan masu gada gada gidandanan da kuma kyau a cikin yalwarsu.
جزاء بما
Wanda kai ka ce su lu'ulu'u ne wanda aka tsare shi a cikin kwasfansa.
جزاء بما كانوا يعملون.
Dan sakamako daga abin da su kasance suna aikatawa.
لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما.
Ba sa ji cikin aljanna, ba sa jin abin da yake na zance, wato zancen alfasha ko laifanta wani.
إلا قيلا سلاما سلاما.
Sai dai faɗi na gaisuwa gaisuwa da aminci aminci tsakaninsu.
وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين.
Da ma'abota dama, babban abu ne ma'abota dama.
في سدر مخضود.
Sun tabbata a cikin magarya ta aljanna wadda babu ƙaya a cikinta.
وطلح منضود.
Da ayaba mai hauhawan junanta.
وظل ممدود.
Da kuma inuwa a bar miƙawa gare su.
وماء مسكوب.
Da ruwa mai kwarara wanda baya dakatawa.
وفاكهة كثيرة.
Da kayan marmari masu yawa.
لا مقطوعة ولا ممنوعة.
Ba abin yankewa sai lokaci kaza ba, ba kuma abin hanawa sai da kuɗi ba.
وفرش مرفوعة.
Da shimfiɗu ababen shimfiɗewa gare su, ababen ɗaukakawa a gare su.
إنا أنشأناهن إنشاء.
Allah ya ce wallahi shi ne ya fara musu da su farawa.
وجعلناهن أبكارا.
Muka sanya waɗannan 'yan mataye na aljanna suka dukkanin suka zama wato zaurawa ma'abota shekaru daidai daidai.
عربا أترابا.
Masu soyuwa zuwa mazajensu kuma 'yan shekaru 33 uku.
لأصحاب اليمين.
Dukansu ga ma'abota dama.
ثلة من الأولين.
Kaɗan ne daga cikin jama'a farko da suka gabata kafin ku.
وثلة من الآخرين.
Da wasu jama'a daga mutanen ƙarshe na al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
وأصحاب الشمال.
Da mutanen hagu.
ما أصحاب الشمال.
Wulaƙantaccen abu ne ma'abota hagu.
في سموم وحميم.
Wannan sun tabbata a cikin wuta mai shiga ta cikin hudojin gashin jikin mutum da kuma ruwan zafi da tsananin ƙonawa.
وظل من يحموم.
Da kuma wato inuwa ta yahmumu. Menene ita wannan yahmumun nan?
لا بارد ولا كريم.
Allah ya ce wata inuwa ce ita ba mai sanyi ba, sannan ba mai kyan gani ba, ganin ta kaɗai bala'i ne.
إنهم كانوا قبل ذلك مترفين.
Hakika su sun kasance gaban wannan ababen ni'imtawa.
وكانوا يصرون على الحنث العظيم.
Sun kasance suna zarcewa kan zunubi mai girma na shirka da Allah.
وكانوا يقولون أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما إنا لمبعوثون.
Sun kasance suna cewa yanzu idan sun mutu suka zama turbaya, suka zama ƙasusuwa, za a sake tashin su a cikin sabuwar ƙira.
أو آباؤنا الأولون.
Ko kuma a tashi iyayensu na farko.
قل إن الأولين والآخرين لمجموعون.
Ce ne jama'a farko da na ƙarshe dukkaninsu ababen tarawa ne.
إلى ميقات يوم معلوم.
Zuwa alƙawarin rana a sani shine tashin alƙiyama.
ثم إنكم أيها الضالون المكذبون.
Sannan haƙiƙa ku waɗannan ɓatattu masu ƙaryatawa ga annabawa.
لآكلون من شجر من زقوم.
Za ku dinga ci daga bishiyar zaƙumu.
فمالئون منها البطون.
Za su dinga cika cikunansu da ita.
فشاربون عليه من الحميم.
Za su dinga sha saboda tsananin ƙishirwa irin yadda raƙumi yake zuƙar ruwa idan yana jin ƙishirwa.
فشاربون شرب الهيم.
Za su dinga sha irin shan ma'abuta ƙishirwa mai zafi.
هذا نزلهم يوم الدين.
Wannan shi ne garan baƙinsu a ranar alƙiyama.
نحن خلقناكم فلولا تصدقون.
Allah ya ce mu ne muka halice ku, dan me bu gaskata tashin alƙiyama ba?
أفرأيتم ما تمنون.
Ku bani labarin abin da kuke zubawa cikin mahaifa na ruwan mani.
أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون؟
Yalla ku ne kuke halittarsa a cikin mahaifan ko kamu ne? Allah kai kake abinka.
نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين.
Mu ne mu kaddara mutuwa tsakaninku, sannan Allah ya ce ba za mu tsere masa ba.
على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون.
Allah ya ce mai iko ne kan yi musanya misalce misalce na mutane ya fare su a cikin sabuwar halittar da musamman mecece wannan halittar ba.
ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون.
Lallai kun san halittar ku ta farko, dan me ba ku wazantuwa da wannan?
أفرأيتم ما تحرثون.
Ba mu labarin abin da kuke nomawa cikin ƙasa.
أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون؟
Shi idan kun shuka ko kuke fito da shi daga cikin ƙasar ko kamu ne? Allah kai kake abinka.
لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون.
Allah ya ce da ya ga dama sai ya mai da abin da ya zama tarkace busasshe, ba za a samu komai ya fito daga cikinsa ba. Sai ku waye gari kuna mamaki akan abin da ya faru.
إنا لمغرمون.
Ku dinga cewa hakika ko kun kasance ababen ɗorawa bashi.
بل نحن محرومون.
Ku dinga cewa bare ko ababen haramtawa ne daga amfani daga wannan shuka taku.
أفرأيتم الماء الذي تشربون.
Ku bani labarin ruwan da kuke sha daga gare shi.
أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟
Shin ku ne kuka saukar da shi daga cikin gizagizai ko kamu ne? Allah kai ka saukar da abinka.
لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون.
Inda mun ga dama sai mu sanya shi mai tsananin zartsi, in kun kurba sai dai ku zubar da shi. To dan me ba za ku gode mana ba da muka ba ku shi zama ruwa mai daɗin haɗewa?
أفرأيتم النار التي تورون.
Ku bani labarin wutar da kuke kisawa a cikin bishiyoyi.
أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون؟
Shin ku ne kuka tsarar da bishiyarta wadda ake samun wutar daga shi, ko ku ne muka fitar da wannan bishiya? Allah kai ka fitar da kayanka.
نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين.
Mu ne muka sanya wannan wuta ta zama tunatarwa gare ku ga jahannama. Allah yana sanda mutum ya kisa wuta ya ga ta tashi ta tuna masa wutar jahannama da kuma jiyar da daɗi da kuma tanadi ga matafiya daga cikin ku.
فسبح باسم ربك العظيم.
Kai tasbihi kana mai haɗawa da sunan Ubangijinka mai girma.
فلا أقسم بمواقع النجوم.
Allah yana rantsuwa da wajen aukuwan nan na taurari.
وإنه لقسم لو تعلمون عظيم.
Wallahi da kun san wannan rantsuwar, to wallahi rantsuwa ce mai girma. Waqi'un nujum.
إنه لقرآن كريم.
Duk waɗannan halittu da suke cikin sama, ai ga su nan. Saman nan Allah ne kaɗai san yadda ya halicci abasa. Ga ta nan, kwanaki muke maganar girman rana, ita kaɗai, ita kaɗai, wadda idan da an ce za a ana kusa akwai kwatankwacin girmanta, ta ninka duniyar mu sau 100, sau miliyan da ɗigo uku. To amma ga shi nan tana yawo a cikin sama, ta ɓata a cikin sama. To akwai wanda suka fita girma kuma. To idan waɗannan wanda suke sai ranar da kuma waɗannan taurarin da ya zama sun fi ranar girma, to kuma suna da mawaƙi wanda suke aukuwa.
Inda in sun shiga nan su ma ɓata suke a cikin wannan gurin. To in ka dubi girman abin da Allah ya kwatanta girman nasa, ya faɗi girman nasa, to kuma sai ka tuna Allah yana gaya mana cewa kuma akwai wani kuramban da in sun shiga za ka neme su ga rasa, sun ɓata a ciki, shi kuma ya girman sa yake. To shi ne yake cewa wannan rantsuwar da nake ta mawaƙi'un nujumi, inda kun san abin da nake faɗa, to da kun san girman rantsuwar. Abin ya fi ƙarfin tunanin mutum, hankalin mutum ba iya kama irin wannan abubuwa. Eh, Allah ne kaɗai ya san irin wato gingin abin da ya girki a cikin saman nan tasa.
إنه لقرآن كريم.
Wallahi alqur'ani littafi ne mai girma.
في كتاب مكنون.
Ya tabbata a cikin littafi abin kiyayewa, shine Lauhul Mahfuzu.
لا يمسه إلا المطهرون.
Kada wasu wanda ba ma'abuta tsarki ba su shafe shi, sai ana cin alwala sannan a kama shi.
تنزيل من رب العالمين.
Shi so kan waye daga Allah ubangijin talikai.
أفبهذا الحديث أنتم مدهنون.
Yanzu da wannan alƙur'anin ne ya zama ko kuke karyatawa.
وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون.
Sannan kuke sanya arzikin da ya muku na ruwa daga sama, sannan kuke karyatawa maimakon ku gode masa.
فلولا إذا بلغت الحلقوم.
To me ya hana sanda rai take zuwa makogwaro tana ƙoƙarin ficewa daga jikin mai ita?
وأنتم حينئذ تنظرون.
Wanda a wannan hali kuna duba zuwa ran wato mutum wanda ransa yana ƙoƙarin zai fice ya fita daga jikinsa.
ونحن أقرب إليه منكم.
Allah ya ce mu ne mafiya kusanci zuwa wannan mamacin daga ku da ilimin mu.
ولكن لا تبصرون.
Sai dai ba ku iya gani irin kusancin da muke da shi da wannan mamacin.
فلولا إن كنتم غير مدينين.
To me ya hana in ku kasance ba za a sake dawo da ku bayan mutuwa ba?
ترجعونها إن كنتم صادقين.
Ku dawo da ran wannan mamacin ya koma cikin jikinsa lokacin da duk kun ɗebe haso, kun ɗebe haso daga taimakon kowane irin likita da kowane irin magani, kun tabbata mutuwa zai yi. In ba za ta shi ku ba, ku mai da ran mai koma cikin jikin wannan mamacin.
فأما إن كان من المقربين.
Amma idan mamacin nan ya kasance daga ma'abuta kusanci zuwa Allah,
فروح وريحان وجنة نعيم.
To ba abin da ke gare shi sai hutu Allah ya tanadar masa, da kuma arziki kyakkyawa da aljannar ni'imomi wanda take jiransa.
وأما إن كان من أصحاب اليمين.
Amma idan mamacin ya kasance daga ma'abuta hagu, ‘yan wuta kenan,
فسلام لك من أصحاب اليمين.
Kuɓuta ta tabbata daga gare ka daga ‘yan wuta.
وأما إن كان من المكذبين الضالين.
In kuwa wannan mamaci ya kasance yana daga cikin masu ƙaryatawa batattu,
فنزل من حميم.
Da amma in kana in ya zama ma'abuta dama kenan, to ma'abuta dama ne kuɓuta daga azaba ta tabbata gare shi. Ma'abuta dama sun kuɓuta daga azaba, suna cikin ni'imar Ubangiji.
وتصلية جحيم.
In kuma ya kasance daga masu karyatawa batattu, to kuma sai ya garan baki daga ruwan zafi na wuta da kuma ƙonuwa a cikin wutar jahim.
إن هذا لهو حق اليقين.
Lalle wannan shine gaskiyar yaƙini.
فسبح باسم ربك العظيم.
Kai tasbihi kana mai haɗawa da sunan Ubangijinka mai girma, shine kace subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Sayyidina Abdullahi bin Mas'udin, Allah ya kara masa yadda, yake cewa ya taɓa jin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa idan wato mumini ya saba wa da kansa karanta wannan sura ta suratul waqi'a, to Allah yakan wato yalwata masa a cikin rayuwa, ba zai rayuwa cikin kunci ba, ba zai dinga rayuwa yana cikin takura, abubuwa su dinga damunsa ya rasa yadda zai yi a rayuwa, ba zai samu wannan ba. Saboda haka tana da wata maziya daga cikin sauran ayoyi surorin Alkur'ani.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
سبح لله ما في السماوات والأرض.
Duk abin da ke sammai daga sai ya tsarkake Ubangiji ga barin abin da bai dace da shi ba.
وهو العزيز الحكيم.
Shine mabuwayi mai hikima cikin mulkinsa.
له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت.
Mulkin sammai daga sai ya tabbata gare shi, shine mai kashewa, shine mai rayawa.
وهو على كل شيء قدير.
Shi mai iko ne kan komai.
هو الأول والآخر والظاهر والباطن.
Shi ne na farko gaban komai ba da farko ba, shi ne na ƙarshe bayan komai ba da ƙarewa ba, shi ne mai bayyana cikin komai da hujjoji bayyanannu, shi ne wanda yake ɓuya don ba don tsarkaka ba da rashi ba.
وهو بكل شيء عليم.
Shi ne masani da komai.
هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش.
Shi ne sarkin da ya halicci sammai guda bakwai da ƙasai guda bakwai a cikin gwargwadon kwanaki guda 6, sannan ya daidai cikin al'arshinsa daidaito da ta kamace shi.
يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها.
Yana sane da abin da ke shiga cikin ƙasa kamar ruwa da matattu, da abin da yake fitowa daga cikinta kamar tsirrai da ma'adanai, da abin da yake saukowa daga cikin sama kamar rahama da azaba, da abin da yake hawa zuwa gare ta kamar ayyuka kyawawa da kuma ayyukan kyawawa waɗanda bayan Allah suke aikatawa.
وهو معكم أينما كنتم.
Allah yana nan tare da ku da iliminsa duk inda kuka kasance.
والله بما تعملون بصير.
Allah mai ganin abin da kuke aikatawa ne.
له ملك السماوات والأرض.
Mulkin sammai da ƙasai sun tabbata a gare shi.
وإلى الله ترجع الأمور.
Zuwa Allah ake mai da al'amura don ya sakamako cikin su.
يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل.
Yana shigar da dare cikin rana, yana shigar da rana cikin dare.
وهو عليم بذات الصدور.
Shi ne masani da halin da ke cikin zukatan bayansa.
آمنوا بالله ورسله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه.
Ku ba da gaskiya da Allah da manzanninsa, sannan ku ciyar daga abin da Allah ya sanya ku masu maiyewa a cikinsa.
فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير.
Waɗanda suka ba da gaskiya suka ciyar da abin da Allah ya ba su tun kafin komai, irin Sayyidina Usman kenan da irin sa irin sa, wannan lada mai girma ya tabbata a gare su.
وما لكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم صادقين، إن كنتم مؤمنين.
Me yasa ba za ku ba da gaskiya da Allah ba, ku ba da gaskiya da shi, ku imani a gare shi da manzansa sallallahu alaihi wasallama? Gashi yana kiran ku don ku ba da gaskiya da Allah Ubangijinku, kuma ku riƙe alƙawari tun gabanin wannan da gare shi, in dai kun kasance masu imani.
هو الذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم من الظلمات إلى النور.
Shi ne yake saukar da ayoyi bayyanannu ga bawansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan ya fitar da ku daga dafan kafirci zuwa hasken imani.
وإن الله بكم لرؤوف رحيم.
Wallahi Ubangiji mai tsananin jin kai ne mai rahama gare ku.
وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله.
Me yasa ba za ku ciyar ba cikin taimakon addinin Ubangiji?
ولله ميراث السماوات والأرض.
Gadon sammai da ƙasa ya tabbata ga Ubangiji.
لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل.
Waɗanda suka ciyar tun kafin buɗe Makka sannan suka yi yaƙi ba za su zama daidai da ku daidai daga cikin ku ba.
أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا.
Waɗanda suka ciyar da dukiyarsu kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira, to ba za su yi daidai da waɗanda suka ciyar bayan hijirar ba. Waɗanda suka ciyar da dukiyarsu kafin hijira su ne mafiya girman daraja daga waɗanda suka ciyar da dukiyarsu bayan hijira sannan suka yi yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وكلا وعد الله الحسنى.
Amma dukkaninsu, da wanda suka ciyar ɗin kafin hijirar da ma ciyewa bayan hijira ɗin, dukkaninsu Allah ya musu alƙawarin aljanna.
والله بما تعملون خبير.
Allah masani ne da abin da kuke aikatawa.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم.
Wane ne zai ranta wa Allah rance kyakkyawa? Shine ya ciyar a abin da Allah yake so. To Allah sai ya ninninka masa ninke-ninke masu yawa, tun daga ninkawa daga 10 a tafi a tafi har zuwa ninki zuwa 700. Kuma lada mai girma ya tabbata gare shi.
يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم.
Ka ambata ran da kake ganin muminai maza da mata haskensu ina gudana gabansu da bayansu.
بشريكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
Ana ce musu albishir ya tabbata gare ku da aljannatai wanda ƙoramai ke kwarara ƙarƙashin su, za ku kasance masu dawoma cikin su, ba za ku fita ba har abada.
ذلك هو الفوز العظيم.
Wannan abu ambato shine rabo mai girma.
يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا نقتبس من نوركم.
A ran da munafukai maza da mata suke faɗa ga waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ku ɗan dube mu mana kaɗan, mu ɗan ɗosana daga hasken nan naku na aljanna.
قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا.
Sai ce a ku koma bayan ku, ku juya bayan ku can cikin jahannama, ku je ku samu hasken.
فضرب بينهم بسور.
Saboda haka ana cikin wannan roƙo da 'yan wuta za su dinga yi na abin da za su dinga samu a kansa ɗan wani saisaitawa, Shikenan sai Allah ya kawo katanga, sai a buga katanga tsakanin wuta da aljanna, ita ake ce mata katangar la'araf.
له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب.
Ita wannan katanga ta la'arafu, daga abin da yake na jihar muminai, abin da yake kallon cin aljanna, to rahama ce da abin sha'awa idan an kalla. Kuma daga can tsallaken inda yake kallon yan wuta, bala'i ne da musiba. Yan wuta suna cikin bala'i, kuma su kalla su ƙara samun wani bala'i na daban.
ينادونهم ألم نكن معكم؟ قالوا بلى.
Suna kiran su yan wuta, suna kiran yan aljanna, suna ce ba tare muke da ku a duniya ba? Suka ce i, tare muke mana a duniya.
ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله.
Sai dai ku kun cuci kanku da munafunci, sannan wato kuka dinga mummunan sauraro daga muminai, kuka dinga shakka a cikin musulunci, sannan ruɗe-ruɗe suka dinga jan hankalinku har dai mutuwa ta zo muku.
وغركم بالله الغرور.
Da yawan ruɗi shine shi ɗan ya zo ruɗe ku gaban Ubangiji.
فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا، مأويكم النار.
Saboda haka a yau ba za a karɓi wata fansa ba daga gare ku, ba kuma za a karɓa daga kafirai ba, dukkan ku ta ce makoma.
هي مولاكم.
Ita ce ta fi dacewa da ku.
وبئس المصير.
Tar da makoma ta wuta gare ku.
ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون.
Ya ce wannan ta sauka lokacin da waɗansu daga cikin sahabbai suka yi mata kakaci. Na suka yi kakaci labarai da sa yi dariya. To shi ne Allah ya saukar da wannan da gyara musu zama. Shin bai yanzanta ba ga waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, zukatansu su kaskantar da kansu ga ambaton Ubangiji da kuma abin da Allah ya saukar da shi na gaskiya na alƙur'ani da manzansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Kar ku zama kamar waɗanda aka ba su littafi tun kafin ku na Yahudawa da Nasarawa, shekaru suka tsawaita a gare su, saboda haka sai zukatansu suka bushe ga wurin ambaton Ubangiji, kuma yawancinsu suka zama fasikai. Kar ku zama kamar haka.
اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون.
Ku sani lalle Allah yana raya ƙasa bayan bushewarta, sannan mun bayyana muku ayoyi wanda za su ja hankalin ku zuwa kaskantar da kai ga Allah, dan ku ba da gaskiya da Ubangiji ko ku hankalce su.
إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم.
Wallahi masu gaskata Ubangiji maza da mata, da masu yin sadaka maza da mata, masu ranta Ubangiji rance kyakkyawa, shine su ciyar da dukiyarsu a abin da Allah yake so, wannan lada mai girma ya tabbata gare su, shine aljanna.
والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون.
Wanda suka ba da gaskiya da Allah da manzansa, waɗannan su ne masu isa matuƙa cikin imaninsu.
والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم.
Su ne shahidai nan ga Ubangijinsu, ladansu ya tabbata gare su nan ga Ubangijinsu da haskensu.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Waɗanda su ƙaryata da ayoyinmu sannan su kafirce, waɗannan su ne ‘yan wutar jahimu.
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما.
Ku sani lalle rayuwar duniya wasanni ne da ruɗi da alface alface tsakaninku da yawan dukiya da ƴaƴaye, kamar misalin ruwa ne da muka saukar da shi, sai ya zama kafirai suka yi sha'awa daga wannan ruwa ɗinsa, wannan sauka tasa da abin da yake fitowa na tsirrai, sai ga tsirin nan ya fito, sannan sai ya bushe, sai ga zama ya alishar, sannan sai ga zama tarkace.
وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان.
Azaba matsananciya ta tabbata a lahira ga wanda ya fifita duniya kan lahira. Lalle gafara daga Allah da yadda da Ubangiji in tafi alkhairi ga wanda bai fifita duniya kan lahira ba.
وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Ita rayuwar duniya in an kwatanta ta da lahira, ai wani kasance wasu ɗan amfani ne kaɗan wanda ake roƙa da shi ko sannan sai ya kawo.
سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله.
Ku yi rige zuwa neman gafarar Ubangiji da kuma samun aljanna wanda faɗinta wani misalin faɗin sammai da ƙasai ne, wanda aka tanade ta gama abuta tsoron Allah.
ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء.
Wannan shi ne fifikon Allah da yake ba da shi wanda ya ga dama.
والله ذو الفضل العظيم.
Allah ma'abocin fifiko ne mai girma.
ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها.
Babu wata musiba wanda za ta faru a cikin ƙasa, misali kamar fari ne ko wata annoba ko wani wato ciwon da ake tashi a samu kai a ciki, ko kuma wato musiba a cikin kawukan kamar rashin lafiya ko rashin wadata, ba ce sai ta kasance a cikin littafin Allah a wurin rubutawa Allahul mahfuzun tun kafin ba mu halicce ta ba. Kafin wani ibtila'in da Allah ya jarabi mutum da shi, kafin ibtila'in nan ya bayyana har ya samu wanda Allah ya jarraba da shi, to Allah ya rubuta masa cikin Allahul mahfuz. Saboda haka kawai idan lokacin yayi, abin zai fito ne ya bayyana daidai da yadda aka rubuta shi, ba zai saba wa Ubangiji ba. Saboda haka wato Ubangiji subhanahu wataala yana gaya mana irin yadda tsarin ƙudurarsa da ikonsa yake akan kowa. Duk abin da wani mahaluki ya same shi, ko alkhairi ko sharri, to dama Allah ya rubuta masa wannan abu. Kuma ba shi da ikon da zai kauce wa wannan tsarin da Allah ya masa.
إن ذلك على الله يسير.
Kuma yin wannan abu ne sassauƙa ga Ubangiji.
لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتيكم.
Allah ya ce na bayyana muku haka ne dan kar ku yi baƙin ciki kan wani abu da ya tsere muku. Wani abu kake so, ka wahala, ka wahala, ka wahala, ka ga baka samu ba. Allah ya ce kar ka damu kanka. Haka ya rubuta maka, ya rubuta maka za ka samu wani abu. Ko kuma in ko samun kai, to karke wani rawar kai da cewa ka samu abu kaza, kai ka fi kowa. A'a, dama Allah ya rubuta maka za ka samu. Ƙoƙarin ka ba ne, ba dabara ka bace. In ba a rubuta maka za ka samu wani abu. In ibtila'in ne ba za ka yi tsere masa. Wannan shi ne imani da gaskiya. Kuma duk mutumin da Allah ya hore masa wannan zai kyakkyawar rayuwa a duniya. Ko zai zauna da kowa lafiya. Don wannan shi ne tushen maganin da yake shafe hasada baki ɗaya. In mutum ya imani da wannan, babu dalilin da zai sa ya wani hasada. Ba abin da zai sa ya wani ƙyashi. Sannan zai zauna lafiya ƙalau tsakaninsa da Allah. Kullum zai ta gode Ubangiji. Saboda haka malaman namu suke cewa da mu a aita na baka bi taslimi lillahi. Wa kullu amrin ba da bi qudratillah. Hutar da zuciyarka da miƙa wuyanka ga Ubangiji. Duk abin da ya faru a kanka kai bawa, wannan yana da cikin ƙudurar Ubangiji. Ma qaddara Allah la yafuqu anka walau jama'ata hilata kulli al wallahi. Duk abin da Allah ya rubuta maka la yafuqu anka, ba zai kau gaban ka. Walau jama'ata hilata kulli al wallahi, ko da za ka tattara dabara duk wani mai dabara a duniya zai ya baka dabara cewa ga wata kadara nan da ta doso ka, bai baka ya za ka yi kauce wannan kadarar, to da kai da su sai kun gajiya. Alƙawl wal fi'lu makhluqan kulluhuma qabla al-buruz wa amantu billahi. Hatta abin da zaka faɗa da abin da zaka aikata da abin da wani zai faɗa a kanka da abin da wani zai aikata a kanka, tun kafin a halicce ka halicce shi Allah ya rubuta wannan a cikin wannan mako. Kawai kai ne ka ce amantu billahi. Shi ne Shehu Zunnunul Misri yake cewa alimtu anna rizqi la ya'khudhuhu ghairi fa mu'annad nafsi. Na san cewa arziki na, abin da Allah ya rubuto min shi, in sai rubuta cewa na wani wani nawa zai ɗauke shi ba. Saboda haka nan hankali na yake a kwance, wannan mutum da mara kuwa. Abin da Allah ya gaya mana kenan. Ya kamata a ce duk mumini gwargwadon iko su mutu da wannan. Su ne al-akhlaqul muhammadiyya, su ne kuma akhlaqul Qur'an, wanda manzon Allah alaihi salatu wasalam kuma da su yi kowa. Shi ne ake tambayar nan Aisha, aka ce mata ya kika san manzon Allah, da me za ki iya kwatanta mana? Ce kana khuluquhul Qur'ana, ta zo san alqur'ani. In kana so ka ga alqur'anin da yake magana, yake tafiya, yake kaza, yake kaza, yake kaza, kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ko dole ya ka kwatanta irin waɗannan zai bi ka kusanci da Ubangiji subhanahu wataala. Kuma amfanin a dinga zuwa ana yin zancen Allah kenan. In an ji a ɗauka, a yi ƙoƙarin wanda za a yi kwatantawa iya iko a kwatanta. Allah ka dace da mu.
Amin.
والله لا يحب كل مختال فخور.
Allah ba ya san dukkanin wanda yake mai alfahari da abin da Allah ya bashi, sannan mai girman kai.
الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل.
Waɗanda suke ruwa da abin da Allah ya ba su kuma suke umarnin mutane su ba su yin ruwar, waɗannan narko matsananci ya tabbata a kansu.
ومن يتولى فإن الله الغني الحميد.
Wanda ya kujere ga barin ba da abin da Allah ya dora masa da haƙƙinsa, Allah mawadaci ne ga wani ciyarwar tasa, kuma abin godewa ne ga mazuwansa.
لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط.
Wallahi mun aiko manzanninmu, su ne mala'iku, zuwa mutane, annabawa kenan, da hujjoji bayanannu, sannan mu sauka musu da tarifai da adalci don su dinga tsayawa da adalci tsakanin mutane.
وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس.
Sannan muka saukar da baƙin ƙarfe wanda a cikinsa akwai samun tsanani, wato wanda za a yi yaƙi da shi, da kuma amfani da yawa da mutane suke yi da shi. Ƙarfe wanda ake yin dukkanin wato mafi yawan makami duka ƙarfe ake, tun daga makami na da irin su takobi, irin su wuƙa, irin su mashi, duk da wuƙa ake yi. To kuma har na yanzu jiragen ruwan da ake makaman da su yanzu da kuma jiragen sama wanda ake makaman da su, duk da ƙarfe ake amfani. To shi ne Allah yake gaya mana cewa asalin ƙarfe Allah sauko da shi, ba a cikin ƙasa Allah ya halicci ma'adanarsa ba. Shi ne Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara masa yadda, yake cewa abubuwa guda uku daga sama Allah ya saukar da su, asalin su ba ƙasa suke ba, na ƙasa ba ne. Sai ya ce alhajarul aswad, wannan baƙin, wato baƙin dutsen da ake ganin sai na alike a cikin Ka'aba. Annabi Adamu alaihi salatu wasalam shine lokacin da ya sauko daga duniya, daga aljanna, to sai ya sauko da abubuwa guda biyu. Yace bara ya taho da abin da zai dinga tana masa aljanna. Ya baro gidan aljanna, to kuma bara ya dinga riƙe abin da in ya gani zai dinga tuna zaman da ya a cikin aljanna. To sai ya ɗauko wani sanda wanda yake yawo da shi a aljanna, wanda ya ce wannan sandan shi ne wato ya zama annaba suka dinga gadinsa, suka dinga gadansa, har ya faɗa hannun Annabi Musa. Idan ya yi wannan abin da ya dinga ci na sarrafa wannan mu'jiza tasa. To sannan kuma da alhajar aswad, shi ma asalin sa na aljanna ne. Kuma ake ce masa aswad ɗin nan da ba bakin ba ne, alhajar abyad ne yake. Farin dutse, fari ne kal, inda ka san kankara haka yake. Yau da gobe mutane suna dakuna shi, kowa ya zo da zanen sai ya dakuna, ya dakuna, ya dakuna. Shi ne daga zama wato ya zama ja ko kuma ya zama baƙi. Kuma idan da wato mutum zai sami asalin wutarsa, ana samun asalin surarsa, ko da ta bidiyon da ne, in mutum zai samu surar ta asali, ya abin da cewa zuru, in ka jawo shi za ka gani ya zo kusa kusa, za ga duwatsu da iri iri, kala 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 kala, in aka rakkawa aka haɗa su, Allah ya samar da shi suke. Asalin sa na aljanna ne. In kai sa'a ka taɓa wannan, to ka taɓa wani abin da yake cikin aljanna yake. Har yanzu ga shi Allah ya yi shi a kawo Hajar Aswad. To da Hajar Aswad da wannan sanda na Annabi Musa alaihi salatu wassalam da kuma wato ƙarfi, shi ma daga sama Allah sai shi ma daga aljanna yake, amma daga sama yake. Da kuma abin mamakin, sai na Abdullahi bin Abbas ya samu wannan hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau kuma sai gashi masu binciken, masu harkar geology da masu gwaje-gwaje sun bincika, sun gano cewa ƙarfe, ƙarfen da ake roƙi ake awa da shi, asalin tushen samunsa ba ƙasa yake ba. Sun tabbatar da cewa babu wani abu na ƙarfe wanda ya alaƙa da ƙasa. Daga sama Allah ya kwarawo shi ya shiga cikin ƙasa. Abinda Allah ya ba mu labari a Qur'ani shekara 1400 da motsi, ga shi bincike bincike na kimiyya ta zamani tana yi tana ƙara tabbatar da shi.
وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب.
Don Ubangiji ya bayyana wanda za su taimaki addininsa da manzanninsa a halin buya gaban idanun mutane.
إن الله قوي عزيز.
Wallahi Allah mai ƙarfi ne muku waye ne kan abin da ya so.
ولقد أرسلنا نوحا وإبراهيم وجعلنا في ذريتهما النبوءة والكتاب ومنهم مهتد.
Wallahi mun aiko Annabi Nuhu da Annabi Ibrahimu, mun sanya annabci a cikin zuriyarsu, da kuma mun sanya talibai a cikin zuriyar nan tasu.
Daga cikin zuriyarsu akwai mai shiryuwa,
وكثير منهم فاسقون.
Amma yawanci daga cikinsu masu kafircewa ne da Allah.
ثم قفينا على آثارهم برسلنا وقفينا بعيسى ابن مريم وآتيناه الإنجيل وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة.
Sannan muka dinga biyawa da manzanni, muka biyar da Annabi Isa ɗan Maryamu, muka ba shi Injila, sannan muka sanya cikin zukatan waɗanda suka bi shi, muka sanya tausayi da kuma jin ƙai. Da rahabaniya shine kauracewa mataye da riƙon gurare cikin wato hasumayoyi da masallatai, a dinga halwa, ana ɓuya, ana bautar Ubangiji, wanda su ne suka ƙirƙiri wannan a karan kansu, ba Allah ne ce su lalle sai sun yi ba.
ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله.
Rahabaniya shine kauracewa mataye da kuma tarewa a cikin masallatai, wanda su ne suka fara wa kansu yin wannan. Ba mu ce mun umarce su da yin ta musu wajibi ba. To amma kuma da suka rasa mai wannan sai kuma suka yi ta, sun yi ta ne don neman yardar Ubangiji. Wajibi ba. To sai kuskuren da suka yi, amma ra'auha haqqa ri'ayatiha. Ba su kiyaye ta irin yadda ya kamata a kiyaye ta ba. Suka shigar da wani abu da ya san zuciya ce. Ashe da sun yi rahabaniya na irin yadda ya kamata, ba kaucewa a wani layi da ciki ba, sai ta zama ƙarin ɗaukaka tare da su. Amma sai zama sun an kauce kuma an sa guluwi da wasu gona da iri a ciki.
فما رعوها حق رعايتها.
Shi ne su kiyaye ta irin yadda ya kamata su kiyaye ta ba.
فآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم.
To sai muka baiwa waɗanda suka ba da gaskiya da Allah daga cikin su ladaddakin su.
وكثير منهم فاسقون.
Kuma yawanci daga cikin su masu fasikanci ne.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ku ba da gaskiya da Annabi Isa, sannan kuma ku ba da gaskiya da manzanni na baki ɗayansu, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In kuka yi haka, za ku samu ladan ku kashi biyu, ladan ba da gaskiya da Annabi Isa da kuma ladan ba da gaskiya da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, dan rahama daga gare shi, kuma ya ƙara muku haske da za ku dinga tafiya da shi akan siraɗi, ya gafara ga zanubanku.
والله غفور رحيم.
Allah mai gafara ne mai rahama ga bayinsa.
لئلا يعلم أهل الكتاب ألا يقدرون على شيء من فضل الله وأن الفضل بيد الله يؤتي من يشاء.
Ubangiji ya yi haka don kada ma'abota littafi su dinga su tabbatar da cewa ba su da iko akan komai daga fifikon nan na Ubangiji. Abinda da aka gani Allah ne ya bayar da shi. Kuma su gane cewa lallai fifiko, misalin kamar annabci ko wata ɗaukaka, ta Allah ce, shi yake ba da shi ga wanda ya ga dama daga bayinsa. Kuma lallai fifiko na Ubangiji ne baki ɗaya.
والله ذو الفضل العظيم.
Allah kuma shi ne mahaliccin fifiko baki ɗaya. Kawo littafi a cikin. Salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina. Istighfari 12. Hasbunallahu wa ni'mal wakil 12. Ya Latifu 12. Allah ta منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالرؤوف الرحيم، فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Akwai wasu bayan Allah da muke so mu sa su a cikin addu'a kafin kuma da za mu yi a ranar sauka, waɗanda suka ɗauki wata amana ta isar da wannan saƙo na wannan kitabu, littafin Allah subhanahu wataala, suka ɗauki nauyin isar da wannan saƙo a cikin kafafe na sadarwa, gidajen rediyo na nan gida Najeriya da kuma na ƙasar maƙota, ƙasar Nijar. To muke so za mu sa su a cikin addu'a, Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Akwai wato Muhammad Mahmud, Alhaji Mahmud Dikko, wanda tsohon shugaban sojojin sama ne na Najeriya. Akwai Alhaji Sanata Abdulaziz Yari, akwai Galadiman Dutse Alhaji Bashir Sunusi, akwai Alhaji Hamza Usman Darma, akwai Galadiman Gado da Masu Alhaji Ɗayibu Ahmad Mai Turare, akwai Alhaji Kabiru SKY Khadimun Nabi, akwai Alhaji Aminu Sarkin Karofi, akwai Alin Dubai, akwai Media Enterprises, Madatai Enterprises, akwai Malam Alhaji Jiyali Munshid Kurna, akwai Malam Abdullahi Waiya Kwamishina, akwai Muhammad Mamman wanda ɗan majalisar tarayya ne na jihar Yobe, akwai Alhaji Abdulrashid na CDBIP, Alhaji Sadiq Shehu ɗan Fulani ɗan Batta, akwai Alhaji Ibrahim Na'ibi. To Allah ya saka musu alkhairi, za mu sa su a cikin Fatiha da za mu yi ta ƙarshe, kuma in Allah ya kai mu ranar sauka za mu faɗi kafafen da suka ɗauki nauyin isar da wannan amana. To Allah ya tara mu aladan baki ɗaya. Allah ya gafarta laifukanmu, marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya, waɗanda suke mana wasiya da buƙatu Allah ya biya buƙatunsu, Allah ya biya namu buƙatun. Allah ka samu daga cikin masu samun gafara da rahama da yantawa a cikin wannan wata mai albarka. Marasa lafiya akwai Hajiya Sidiya Fadimatu, Allah Ubangiji ya ba ta lafiya. Akwai waɗanda muka rasa, Mallam Ayuba Dukurawa, Mallam Ahmadu Makera, Mallam Sani Bala Shatsari, Mallam Abubakar Koki, duka Allah ya gafarta musu. Qul huwallahu uku ya shafi 12. اللهم اجعل هذه الإخلاصات فداء لهم من النار بجاه النبي المختار وأصحابه الأخيار والمهاجرين والأنصار، وأشفنا من كل داء فينا، وعافنا يا ربنا واحمنا بسر الفاتحة. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ما شاء الله، بارك الله.